Haɗaɗɗen ƙungiyar makaranta Alƙur'ani sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kada a rantsar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai a matsayin minista. Daraktan ilimi na cibiyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine ya bayyana wa 'yan jarida haka a madadin Sheikh Sidi Aliyu Size. Ya ce bisa wasu halaye marasa kyau lokacin yana shugabanci. Ya ce ayyana shi da aka yi da tantance shi da majalisar dokoki ta ƙasa ta yi ba a yi wa makarantar Alƙur'anin adalci ba. Shugaban ya ce yanzu haka maganar na kotu, kuma matsayin shugaban ƙasa na shugaban al'umma da ta yi duba da kada a rantsar da shi saboda cutar da almajirai da ya yi a lokacin mulkinsa. Cibiyar ta yi kararsa ne saboda cin mutunci da wulakanci da tozarta almajirai, wanda ya kwashe wasu daga makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi tare da kai su wani wuri daban. Cibiyar na so a yi musu adalci ne, shi yasa suka kai kotu, wanda suke roƙon gwamnatin tarayya da kar ta rantsar da shi, domin rantsar da shi kamar rashin adalci ne a gare su. Dalili kenan yasa lokacin da yake gwamna ba su kai shi ƙara ba saboda rigar kariya. Daga ƙarshe sun roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya goge sunan shi saboda matsalar da yake da ita da mutane da kuma duba da yawan mabiya Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Hawa Shehu Adam, Matashiya TV.